Ta ce, "Malam, ana bi na azumin bara, kafin na biya sai na samu ciki, ga Ramadana ya dawo kuma ina shayarwa, yaya hukunci na yake?" Wato Allah mai tausayi ne, Allah mai rahama ne, Allah mai jin kai ne, Ar-Rahmanur Rahim, Ra'ufur Rahim. Daga cikin abinda malamai suka bincika mana, suka tabbatar mana a musulunci shine an yi sauƙi ga mata guda biyu, ɗaya mai shayarwa, ɗaya mai ciki, amma da sharaɗi. Mai cikin da ta ji tsoron idan ta ɗau azumi ita ko ɗan cikinta zai sha wahala, za ta ji tsoron wani abu zai samu ɗan nan idan ina azumi, ko ni wani abu zai same ni tun daga tsohon ciki, na ɗau azumi ni zan cutu ko ɗan ciki na zai cutu. Aka ce to dakatar da azumin saboda a tausaya miki, a tausaya ma ɗan cikinki. Ita ko mace mai shayarwa, wata in ta ɗau azumi sai ya zama ba ta samun nonon da zai ishi ɗanta, sai ya zama ita ma ta cutu ko ɗan ya cutu, don haka sai aka ɗauke mata azumi. Waɗannan mata guda biyu, da mai shayarwa da ta ji tsoron za ta cutu ko ɗanta zai cutu, da mai cikin da ta ji ko ɗanta zai cutu ko ita za ta cutu, to akwai fatawoyi guda biyar da malamai suka ba su, amma fatawa biyu ake ɗauka a cikin biyar ɗin, ragowar ukun akan faɗe su ne min babin ilimi. Na ɗaya, malamai suka ce za su rama azumin, sun yi kama da marasa lafiya. Mara lafiya in ya sha azumi ba rama wake ba in ya warke, da aka sai su rama azumin bayan sun gama shayarwar, ko kuma ta haihu lafiya ta samu tsarki sai ta rama azumin. Na biyu suka ce a'a, ba ma sai sun rama azumin ba, su yi ciyarwa a bakacin azumin. Ya ke ciyarwa? Ana ci da ɗanyen abinci, ana ci da dafaffe. Idan ɗanye ne sai a ba da mudu ɗaya, wato a raba tiya babba huɗu, wato kowace tiya ɗaya kenan mai mudu 4. Shi kuma mudu cikin tafin hannunka guda huɗu shi yake ba da mudu ɗaya, shi ko mudu 4 shi yake ba da sa'i ɗaya. An gane ko? Shi kuma sa'i 60 shi yake ba da ausiki ɗaya. So da haka sai ya zama wannan shine abin da za ta yi. In kuma dafaffe ne, plate ɗaya, sai a dafa abinci a zuba mutum gwargwado da zai ci ya ƙoshi. Duk sanda aka yi azumin sai ta ciyar da mutum ɗaya. In ko ba za ta iya cewa ba, sai ta bari in ta samu lafiya sai ta rama azumin. Wannan shine hukuncin da aka ba su na ɓangaren ciyarwa ko rama azumi. Ragowar fatoyin guda uku ma ba sai an kawo su ba, waɗannan biyun su ne suka fi rinjaye, ko ta rama azumin ko ta ciyarwa. Da haka abin da zaki kenan yanzu tunda kin zama a cikin wannan yanayi.